Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 19 ga watan Almuharram shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai shi daga watan Agusta shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tari, yanzu kuma ga takaitattun labaran. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce za ta gudanar da zaɓen cike gurbi na wasu 'yan majalisar dattawa a ƙasar. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a a yayin wani taro da kwamishinoni a jihar Legas. Ya ce an miƙa sunayen mutanen ne a matsayin ministoci da ake son naɗawa. A nan kuma jami'an tsaron farin kaya na DSS ta tsaye sakataren gwamnatin jihar Ogun Tokunbo Talabi bisa zargin aikata almundahana da ake yi masa. Jaridar Punch ta rawaito cewa hukumar ta gayyaci sakataren ne domin ya amsa mata wasu tambayoyi bisa zargin da ake yi masa. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar lalata maɓoyar 'yan bindiga tare da wasu da dama a jihohin Katsina da Sokoto. Rundunar Operation Hadarin Daji ne suka samu nasara a ranar 3 ga watan Agustan da muke ciki a yayin da suka kai hari a ƙaramar hukumar Isa a jihar Sokoto, inda suka samu nasarar ƙwato makamai da dama daga wajen 'yan bindigar. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta yi nasarar daƙile wani hari da 'yan bindiga tare da kama wata da suke kai musu bayanai. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ASP Yazid Abubakar ne ya bayyana hakan a ranar Juma'ar a Gusau, babban birnin jihar. Ya ce jami'an sun samu nasarar daƙile harin ne bayan shirin 'yan bindiga na kai wani yunƙuri a ƙaramar hukumar Zurmi a jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu nasarar kuɓutar da wasu ɗaliban jami'ar tarayya da ke garin Dutsen Ma a jihar Katsina bayan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ne ya tabbatar da hakan, ya ce jami'an sun kuɓutar da ɗaliban ne tare da wani tsoho mai shekaru 55 shi ma da 'yan bindigar suka yi garkuwa da shi. Masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen takaitattun labaran Matashiya TV. A madadin editan da tattasa Abubakar Murtala Ibrahim, Muhammad Tudun Fulani ya sada da ku, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu zama cikin ƙoshin lafiya.